Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba ɓata lokaci aka yi wa yaran wanka, har ni na kimtsa jikina, sai zolaya mutane suke suna ce min maman biyu. Ina ɗan murmusawa cikin jin daɗi da farin ciki don na san gaskiya wannan shekarar sa'a ta ce sosai. Ga mahaifina ya bayyana, ga kuma kyautar ɗiya. Ga kuma kyautar yara har biyu lokaci guda daga Allah. Hamza ya dawo gida daga garin da yake cikin murna da farin cikin shi, ya nufo ɗakina direct don duba mu. Ya samu mama tana gyara wa yaro ɗaya kwanciya, tana ganin shi ta fara murna. Tana faɗin, "Ni kam ai Allah yana so na, maza biyu lokaci guda haka." Nan ta yi mashi murna sosai da kuma fatan albarka ga yaron, sai murmushi yake yana faɗin, "Amin mama." Fita mama ta daga ɗakin ta barin daga ni sai shi da yaran. Ɗaya bayan ɗaya yake ɗaukan yaran yana rungume su tare da musu addu'a irin na addinin Musulunci ga yaro sabon zuwa duniya. Tun ranar da na yau Hamza bai zauna ba, siyo wannan siyo wancan a kawo gida. Tun daga dangin abinci da sha da suturin yara da sauran abin buƙata. Ko da yaushe ina ɗaki da mutanen arzikina. Ban san tsiyar da Biba ke shukawa ba, don a shirye nake a kanta. Don na san dama ta ƙulla abubuwa da yawa a ranta don ta rama abin da ya faru lokacin haihuwarta. Amma sai ta ga duk na shanye manufarta gaba ɗaya. Duk yadda ta so ta rama, babu halin hakan. Suna saura kwana 2, Biba ta samu Hamza da zancen ya bata abin suna da za a aiwatar. Ya dube ta cikin mamaki ya ce mata, "A kan me zan baki? Su Zara fa?" "Oh, ashe ka san da su ka ba matarka a lokacin haihuwar Hafsatu?" Ya ce, "Na bayar ne don ita ta cancanci na ba. Dan ba na gari saboda ita." Saboda ita. Ta ce, "Ni ko far saboda ita matata ce." Ta ce, "Oho, ni kuma farkarka ce kenan ko?" Ya ce, "Gaskiya ban sani ba, amma abin da kika gani, wai me yasa ba kya son a zauna lafiya ne Biba?" Ta ce, "Ni ba son a zauna lafiya. Ni ce ba na son a zauna lafiya ko kai da kake macuci azzalumi?" Idon shi suka kaɗa suka yi jawur a lokaci guda, ran shi ya ɓaci sosai. Ya ce, "Na so a ce tun da aka fara wannan sha'anin a yi shi a gama shi lafiya da ke, amma na ga alamar ba kya son hakan ki. Yanzu ki je, na ba ki go ahead, kina iya yin duk abin da ya dace kamar yadda ita Aisha ta yi da kika haihu. Dan ni kin ga an min haihuwa yanzu, ba na son fitina da kowa." Ni me na haifa maka kake nufi wai? Ya ce, "Abin da kika haifa mana ko?" To wallahi ba ka son a zauna lafiya kenan. Ai na ga iya matan da aka fara haifa maka ina aka saka da su, sai wannan guda ɗayan da na haifa maka kake nuna mata tsana da ƙiyayya. Ya ce cikin daka mata tsawa tare da nuna mata ɗan yatsa. "Dakata Biba, kada ki fara ki wa ɗiyata ki sa wa ɗiyata tsanata, don ina son abina kamar yadda nake son kowane ɗa da na haifa. Halinki dai ke uwarta ne bai min ba sam, wallahi ba na son mutum wanda bai da mutunci bai da tarbiyya." Ta ce, "Ni ce ban da tarbiyya kenan ko me kake nufi?" Ya ce, "Kina da shi ne dama kike ciwa manya mutunci ido rufe?" Za ta yi magana ya ce, "Ki tafi, ki tafi, duk abin da ya dace ki yi ki yi. Ai ke ma bikin ya shafe ki tunda matata kike. Ita kuma da kika haihu ai tsaye ta ta fitar da ni a kunya." Ta ce, "In kana son haka ka bani kuɗi yadda ka bata." Ya ce, "Kuɗi na ba 'yan uwana don sun san zafina kuma za su fitar da ni kunya." Ranta ya yi matuƙar ɓaci, za ta yi magana ya ce, "For God's sake ki bar ni in huta Biba. Tun ban ɓata miki rai ba a gidan nan, kin ji magana ta." Ya duka kan kwamfutar shi ya bar ta nan a tsaye, ta ɗan ɗauki lokaci a tsaye. Sai ta kuta ta fita tana ‘yan maganganu. Har aka ci aka siɗe ba ta saka kanta cikin duk harkar sunan da aka yi ba. Abinci ma da aka kai ɗakin ta cewa ta yi a fita da shi, ba ta so. Hamza ya yi mana ƙoƙari sosai, sai dai gurin kayan tufafin da ya sai min daidai ne da wanda ya siya wa Biba ɗin don adalci. Kayan yara ne dai gaskiya sun sha kaya sosai a gurin shi da gurin 'yan uwa. Nan ma sai da ta yi mashi ƙorafi a kai. Bai kula ta ba don ya san fitina halinta ne. Ba ta raina abin magana, ita dai koyaushe a yi jidali shi ne zaman lafiyarta.
Sai dai ba ta da riƙo, da zarar ta yi masifar sai kuma ta saki. Ta dawo tana neman shiri kamar ba ita ba. Hakan ya sa sam bai sakar mata yadda take so ba. Bayan suna da kamar kwana 2 suka yi waya da mahaifina yake faɗa mishi kaya suna hanya ya turo kafin ya shigo. Amma kuma an ce kwastam sun kama. Bai gama magana da abokin shi ɗan kwastam wanda suka yi NYSC tare ba. Sai ga kiran Umma yana shigowa. Ya ɗauki wayar bayan ya gama magana da mutumin ya kira Umma da ɗaukar shi Umma ta fara mishi ƙorafi akan zancen auren Ibrahim. Yake cewa Umma na faɗa miki a nan gida zan mishi gida. A nan zan mishi gini yanzu kuma ga zancen auren sa'a ga zancen kayanmu da aka riƙe mana. Duk suna a gabana ko me ta ce mishi oho ya dai yi murmushi kawai. Ya gama wayar yana cewa komai ya zo ana son kwantar da hankali a cikinsa amma Umma ba ta gane haka. Ko dukiyar nawa take so na kwashe lokaci guda na yi lalura da su. Ba wanda ya magana a cikinmu don duk muna gurin a lokacin. Hakan bai ma Umma ba, washegari tun da safe sai ga ta. Sai dai ta yi rashin sa'a har ya fita zuwa Kamba wurin kayansu. Ni ina ɗaki na kwance don na ɗan samu barci a lokacin Biba ce a falo tana gyara gurinta. Sun gaisa da take cewa ina yake ne ta cewa Umma ta ce mai gidan mana. Dan na ga yana son raina min wayo kamar yana baƙin ciki da ɗan uwan shi. Sai Biba ta ce kai amma dai Umma wai wannan abun da kuke yi za ku bar mu da arzikinmu kuwa? Cikin mamaki Ummi ta kalle ta ta ce ban gane arzikinku ba. Ta ce ko naki ne to kullum a ce kawo a kawo a kawo a kawo kamar an samu saniyar tatsa. Ran Umma ya matuƙar ɓaci kamar Habiba har za ta tsaya don rashin ta ido tana faɗa mata wannan magana haka. Hannu Umma ta ɗaga za ta mare ta sai Biba ta riƙe hannun Umma ɗin ta ce a kan me? Daga faɗar gaskiya? Sai ta tura Umma baya iya ƙarfinta ta baya ta faɗi. Ta faɗa saman glass ɗin fulawar da ke tsaye gefe. Wani ƙara Umma ta yi ta miƙe tana cewa cikin mamaki ni kika yara ƙasa Habiba? Kaɗan kika gani wallahi. In tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba jaki ba zai ji kunyar kada shi ba ai. Cikin fushi Umma ta ƙara kai mata duka ita ma rai ɓace ta jiyo ta kai ma Umma wawan mari kayau. Daidai lokacin hayaniyarsu ta tayar da ni har yara muka fito da saurinmu. Biba tana huci ta ce wallahi daɗin aure ba zai sa in tsaya har uwar miji ta doke ni ba. Sai faman huci suke gaba ɗayansu. Madina ta ce Umma jini yana zuba a jikinki. Dubawa muka yi gaba ɗayanmu jini a ƙafarta da hannuwanta duk kwalba ta soke ta. Ga idonta da ya yi kwancin marin da aka yi mata. Inna lillahi na ce Habiba ya aka yi haka don Allah haba. In rai ya ɓaci ai hankali ke nemo shi amma hakan bai yi ba wallahi. Umma ko take hawayen baƙin ciki suka rufe ta sai ta fara kuka tana sharar hawaye. Tana cewa yau na shiga uku. Habiba ni kika mara? Ta ce ban mare ki ba. Kika dai mare ni. Da ƙyar na lallashi Umma na ce ta tashi a kai ta gida don kada ta zauna baƙin ciki ya kashe ta. Dan sai faman ajiyar zuciya take yi. Tun yana can ‘yan uwan shi suka buga mai waya ya dawo ran shi a ɓace. Gidansu ya fara zuwa ya ga Umma wacce har ta bayan ɗuwawunta duk kwalba ya soke ta. Ya shigo gida rai a ɓace tun daga ƙofa yake kiran Biba da ƙarfi. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur da su. Biba ta fito daga ɗakin ta saɓale da ‘yarta a kafaɗa. Wani wawan mari mai ji da lafiya ya kwashe ta da shi. Sai da ta wurgar da ‘yarta ƙasa yarinyar ta tsala wani irin ihu. Na fito daga ɗaki da sauri na ɗauki yarinyar ya ƙara kai mata wani marin. Ta ce yanzu dan na ƙi yarda da shawarar da Umma ta kawo min akan haɗa kai da ni a cuce ka kake min wannan dukan haka. Tsayawa yana kallon ta ya ce cikin fushi shawarar me ta kawo miki da har kika mare ta? Ta ce zuwa ta fa wai na ba ta haɗin kai mu kori Aisha. Ta kawo min magani wai na sa maka a abinci ka ci sai ka ji ranka ya fita ga Aisha da yaranta baki ɗaya. Ni sai na zauna ni kaɗai a gidan. A take na ga jikin Hamza ya yi sanyi. Ya jiyo inda nake tsaye ina lallashin yarinyar da ke kuka a hannuna. Ya ce ita Umma ta zo miki da wannan zancen? Ita Umman ce ta zo miki da wannan zancen? Har ma maganin da ta bani yana a ɗakina don na tabbatar da shi ta tafi. Dan nan ta bar shi ta tafi. Dan na ƙi karɓa shi ne ta kai min mari na kuma je na tare na jiyo shi ne Ta taɓa saman glass ɗin fulawa ta faɗi ƙasa ta buge fuskarta ta ƙara miƙewa. Za ta dake ni na riƙe mata hannu. Kan shi ya shafa yana faɗin inna lillahi. Umma mene miki haka kike son ki kashe ni da raina? Biba ta ce ta daɗe tana bani shawara kan na san yadda na yi na mallake ka. Ka fita zancen Aisha sai ni kuma ta ce ko da ban fita ba ita za ta dinga fita tana samo min magani tana kawo min. Duk wani fitina da kaga ina yi a gidan nan ita ce ke cewa wai kada na yarda ka maishe ni borar gidanka. Ya ce ya ishe ni haka Biba ya isa na ce miki. Ta ce har yaran nan da aka haifa ta ce za ta bani magani na shafa musu su lalace tun suna yara tun da ba ni na haife su ba. Ido na ware waje na ce su waɗannan yaran da ba su san komai ba za a haɗa da su. Biba ta ce wallahi ta daɗe tana bani wai na shafa wa Jidda da Mima su lalace sai Hafsat kawai za ka gani. Ya ce Umma kin kashe ni wallahi Umma. Mene miki za ki min wannan sakayyar haka why Umma why? Ɗaki ya miƙe ya shige gwiwa ba ƙarfi. Na miƙa mata ‘yarta na ja yarana zuwa ɗaki ina duban jikinsu kamar ina son in ga wani abu. Na ce Allah ga baiwarka, Allah ka kare min yaran nan daga duk wani sharri. Kamar yadda kullum nake roƙonka. Ni dai na san ban ma ɗan kowa sharri a duniya ba. Mene wa Umma take bi na da wannan mugun alkaba'in haka? Kishi sai kishi Hausa har da uwar miji ta saka ka a gaba kamar kishiya. Bai fita ba, kwantawa ya yi abin duniya duk ya dame shi, tunani yake yi barkatai. Kiran Ibrahim ne ya shigo wayar shi ya kashe wayar gaba ɗaya don yana son samun nutsuwa a lokacin. Tunani yake ashe abin da ya sa kenan in Umma ta shigo sai ta shiga ɗakin Biba, ta san abin da take ƙullawa, jinin shi kuma jininta. Da ake cewa tana fifita ɗiyan Zara da Asma'u a kan ɗiyar shi, yana take zancen ashe duk hakan gaskiya ne, ba ta son yaran shi da gaske. Wata zuciya ta ce ai ba ɗiyanka ba ne ba ta so ba kai ne ba ta ƙauna kawai. Ya daɗe a kwance ya ƙulla wannan ya sunce wancan har aka kira sallar magariba. Ranar a gida ya sallah bai fita ba. Ni ma ina ɗakina ƙunci da baƙin ciki sun ishe ni a rayuwata. Sai kawai na yanke shawara na fita na bar mata gidan kawai shi ya fi. Tunda ai ƙiyayyata ya shafi yarana za a salwantar min da rayuwarsu a banza. Wata zuciya ta ce min wawiya idan kin fita ma ai kin ƙara ba da ƙafar a yi musu yadda ake so da su kenan tunda ba da su za ki fita ba. Ita kuwa Biba tana ɗakinta sai dariyar mugunta take tana cewa in ke tsohuwar zamani ce ni ma ai 'yar zamani ce mu zuba ni da ke. Ni da ku wallahi. Na gama da wannan saura wannan shegiyar mai zubin buzaye kuma ke ma ki shirya naki na nan tafe. Sai bayan sallar isha'i Ibrahim ya shigo gidan don ya ga wani mataki Hamza ya ɗauka kan Biba ɗin. Ganin ɗakin a buɗe ga wuta ya sa shi mamakin rashin ɗaukar matakin da Hamza bai yi ba a kanta. Sallama yake da ƙarfi abin da ya sa yaran fitowa suna mishi oyoyo babanmu. Tambayar su yayi ina babanku suka ce yana ɗakin shi. Tun da ya doki momi amarya. Ɗakin ya nufa da sallama ya shiga ɗakin ɗan uwan nashi. Rai a ɓace sai ya hango shi zaune a saman abin sallah ya haɗa kai da gwiwar shi. Wuri guda alamar yana cikin damuwa. A lokacin da ƙyar Hamza ya ɗago kai ya kalli Ibrahim ɗin cikin wani yanayi mai ban tausayi. Ya ce da ƙyar ya iya buɗe bakin shi Ibrahim mene wa Umma take son kashe ni? Sai kawai ga hawaye shar a idanun shi suna saukowa shar. Ganin hakan ya sa jikin Ibrahim ya sanyi ya ce me aka yi? Tare da samun guri ya kai zaune. Na Hamza ya labarta mishi komai yadda duk suka yi da Biba abin da ta faɗa mishi. Inna lillahi kawai Ibrahim ke nanatawa. Ya ce wannan abin kunya ina za mu kai shi haka yaya? Me ya samu Umma ne wai haka? Kai, Umma ta ba mu kunya wallahi gaskiya ni ba zan iya zama a gida ɗaya da Umma ba. Da matana wallahi gara na je na samu haya ya fi min. Hamza ya ce shawarar da nake yi kenan ni ma na kwashe iyalina daga garin nan na koma can nesa inda ba ta ganin mu. Balle wani abu ya ƙara shiga tsakaninmu irin haka. Shiru suka yi kowa da abin da yake tunani a ran shi wanda zai fishe shi. Ibrahim ya kawar da shirin da cewa yanzu yaya kake ganin za a yi magana? Magana fa za mu yi da Umma ta san mun gane abin da take aiwatarwa. Ya ce Ibrahim me zan ce wa Ummi? Me zan ce wa Umma? Ni har kunya haɗa ido da ita nake yi wallahi ko dan ban san mene mata ba. Ka bari gobe zan kira Zara da Asma'u mu haɗu a gida sai a yi magana. Gaba ɗayansu suna zaune a ƙofar ɗakin Umma fuskokinsu duk babu walwala a cikin shi. Don fuskokin mazan a murtuke suke sun fi na matan ɗaurewa.
Shi suke jira a gurin, don haka ne ba wanda ya magana sai shiru a taron. Ya shigo gwiwa ba ƙarfi yana gaida Mama Hafsi da ke zaune daga gefe ɗaya cikin ɗan damuwa ita ma. A ɗaure ya juya gefen Umma yana cewa ina kwana. Bai ce mata yaya jiki ba don ta kwana a wahalce saboda sukar kwalaben sun sa jikinta ya yi tsami da ciwo. Bayan ya sami guri ya zauna ne Mama Hafsi ce ta fara magana da cewa to yaya. Na san za ki yi mamaki matuƙa don ganin mu a nan baki ɗayanmu lokaci guda. Gaskiya mun taru a nan ne a matsayinmu na jininki, ɗiyanki da kuma ni ‘'yar uwar haihuwarki da muke mu kaɗai a gurin uwarmu. Gaskiya gaskiya yaya abin da kika yi sa zukatanmu a cikin ruɗani da tashin hankali. Dan zan iya ce miki kusan duk wanda ya ji abin da ya faru daren jiya bai yi barci da daɗi ba. Umma ta ce ina ko zai yi barcin daɗi wannan mara kunyar yarinyar ta hana ni lafiya. Mama Hafsi ta ce kika dai hana kanki yaya. Yanzu dan Allah yaya ina ke ina zuwa gurin matar ɗanki da zancen ku haɗa kai ku yi wa ɗanki ɗan cikinki asiri da wata bare saboda wata can mara mutunci irin Habiba. Umma bata fahimci inda maganar Mama ya dosa ba sai cewa ta haba Hafsi. Ai ni da farko na zaci ‘yar arziki ce sai daga baya na fahimci ba ‘yar goyo ba ce ita. Ashe zancenta gaskiya ne kenan kin same ta a kan wasu zantuka marasa daɗin ji ga mai sauraron su. Kamar yaya ba su da daɗin ji kuma me ta ce na faɗa mata? Zance akan Aisha da yaranta har shi ɗan naki Hamza da kika yi mata. Ta ce, ai ba wani sabon zance ba ne in har ta ce na faɗa mata wani abu akan Aisha. Ina dai yi maganar guda ne yadda Aisha ta mayar min da yaro tun shigowarta cikinmu. Me na fahimta a kan shi? Inna lillahi Hamza ya maimaita tare da rintsa idanun shi cikin ƙunar rai. Asma'u ta fashe da kuka ta ce amma Umma wallahi kin cuce mu kin ɓata mana suna. A ce mahaifiyarka ce za a haɗa kai da ita a cuci iyalanka. Jibrin ya ce Umma kin gama da mu cikin garin nan. Yanzu ashe duk abin da Biba ta faɗi da gaske ne? Me yayanmu ya rage ki da shi har kike mai irin wannan sakayyar haka a rayuwar shi? Umma, jikokinki jininki za ki ce a salwantar musu rayuwarsu? Haba Umma, su wa muke gani yanzu mu ji daɗi a rayuwarmu in ba ɗiyan da yayanmu ya haifa mana ba? Su ne kuma ke da kan su shi ne kuma ke da kanki kike neman halaka musu rayuwarsu su salwance don kawai kina ƙin uwarsu? Kai, ban fa fahimci maganarka ba. Me kake faɗa mini haka? Ko da nake adawa da Aisha ai ban da haɗi da yaranta. Ita ce dai ba na son irin rayuwarta a raina. Wani irin rayuwa ne a gare ta a duniyan nan? Wani irin biyayya ne Aisha ba ta yi mana a gidan nan ba? Mata nawa kika sa shi ya aura amma duk da haka babu nagari. ‘Yan mata nawa kika sa shi nema amma duk a ƙare ta a tsiya, a tsiyace da ke. Yau har ta kai ke ce mai ba da maganin da za a yi wa jikokinki jininki Umma. Ibrahim ke faɗi cikin ƙunar rai ta ce cikin mamaki magani kuma? Wane irin magani kake magana wai? Zara ta ce wanda kika kai wa Biba ta ba yayanmu ita kuma ta ƙi karɓa har ya kawo muku matsala haka. Magani? Wane irin magani kuke magana a kai ne wai ban gane ba fa. Mama ta ce yaya kin ba Habiba magani ta zuba wa yaron nan a abincin shi, shi ne ta ƙi karɓa har ya kawo muku matsala haka. Inna lillahi Umma ta ce ni magani fa kika ce ni zan ba wannan mara mutuncin yarinyar magani a kan me? In magani ne ai sai dai na yi wa kaina ba na ba wa wata ta yi min ba. Kuka yaran suka fara yi gaba ɗayansu in ka ɗebe Hamza wanda kanshi yake a dafe. Tunda ta kai cikin kuka Zara ta ce Umma kin gama da mu wallahi kin mana mugun tabo da za mu zama abin kwatance a garin nan. A ce uwarmu don mugun hali har ɗanta take son a kashe mata duk da Umma na jin jikin ciwon da ke damunta. Bai hana ta kwashe Zara da mari ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.